Yayin da ƙasar Iran ta ƙaddamar da wani gagarumin lugudan wuta mai matakai biyar kan dakarun Amurka a faɗin yankin Gulf, inda ta yi iƙirarin kakkaɓo wani drone na Amurka. A gefe guda kuma CNN ta fitar da wani rahoto da ya girgiza duniya. Wato rumbun makaman ƙasar da ta fi kowace ƙarfin faɗa a ji a duniya yana dab da ƙarewa. Amma sai dai masu sauraro, kafin mu tsunduma cikin wannan zafafan rahotannin daki-daki, bari na ba ku wani sirri game da manhajar Cash Sub. A wannan manhaja za ku samu data mai sauƙi kamar yadda kuke gani, tun daga 1 gig, 2 gig har zuwa 100 gig akan farashi mai rahusa. Sannan za ku iya sanya katin waya kyauta a wannan manhaja. Haka ma sanya kuɗi a akawun ɗinku ba za a caje ku ko fuska ba. Ku maza ku garzaya Play Store domin sauke manhajar Cash Sub. Za kuma ku iya amfani da referral code ɗina Adam98 domin fara morar wannan garaɓasa nan take. Bari mu shiga cikin labarin kai tsaye. Masu sauraro, Gabas Tsakiya na dab da fadawa cikin wani irin yaƙin da ba taɓa ganin irinsa ba. A yammacin yau ƙasar Iran ta yi iƙirarin ƙaddamar da wani gagarumin hari mai matakai biyar kan dakarun Amurka faɗin yankin Gulf, lamarin da ya nuna yadda rikicin ke ƙara zafafa tsakanin Tehran da Washington. Cikin wasu zafafan sanarwa, dakarun juyin juya halin musulunci na Iran wato IRGC sun yi iƙirarin cewa sun harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kan sojojin Amurka da ke ƙasashen Jordan, Bahrain, Kuwait, Oman a yammacin yau. Tehran ta bayyana cewa wannan martani ne na kai tsaye game da abin da ta kira sabbin hare-haren da Amurka ta kaddamar kan iyakokinta, inda ta yi gargaɗin cewa wasan fa bai ƙare ba, domin ana sa ran gwabzawa a cikin wannan daren da muke ciki. Masu sauraro, wannan ikirari ya sake tayar da hankulan ƙasashen yankin baki ɗaya, inda ake fargabar cewa rikicin da a baya ya takaita ga barazana da 'yan hare-hare kaɗan-kaɗan yanzu zai iya komawa wani gagarumin yaƙi da zai shafi ƙasashe da dama, muhimman sansanonin soji da kuma ɗaya daga cikin hanyoyin kasuwancin makamashi mafiya muhimmanci a duniya. A cewar rundunar IRGC, wannan tashin hankalin ya samo asali ne biyo bayan wata takaddama da ta faru da wasu jiragen ruwa guda biyu a mashigin ruwan Hormuz a safiyar yau, wata muhimmiyar hanyar ruwa da kaso mai tsoka na jigilar man fetur ɗin duniya ke bi. Tehran ta yi iƙirarin cewa jiragen sun kawo cikas ga zirga-zirgar ruwa bayan da suka kashe na'urorinsu na nuna inda suke, wanda ta zargi Washington da sa hannu kan wannan lamarin. Sannan daga baya a yau ɗin Amurka ta kaddamar da wasu hare-hare a yankunan gaɓar ruwan Iran, abin da ya tunzura Iran ta kai mummunan hari mai zafi cikin gaggawa kan sansanonin Amurka da ke yankin. Rundunar ta IRGC ta sanar da cewa an tsara waɗannan matakai ne a tsanake kuma an aiwatar da su daki-daki domin yi wa muhimman kayayyakin sojan Amurka da ke zirin zagon ƙasa. A cewarta, ta ƙaddamar da hararen ne a yammacin yau kan matakai guda biyar. Mataki na farko shine makamai masu linzaminta sun yi lugudan wuta a sansanin sojan Prince Alhassan da ke Jordan, inda suka lalata rumbunan ajiyar man fetur da makamai. Sashen hulɗa da jama'a na IRGC ya bayyana cewa an kai hare-haren ne cikin ƙwarewa, inda suka cinna wa gine-ginen sojojin Amurka wuta. Sun kara da cewa rundunar sojin sama ta IRGC ta hari muhimman wurare a sansanin, wanda cibiya ce mai muhimmanci ga sojojin Amurka, wanda hakan ya jawo koma baya ga dabarun yaƙin Amurka da shirinta da ke wurin. A mataki na biyu kuma sun mayar da hankali ne kan sansanin sojin Sheikh Isa da ke Bahrain. IRGC ta ce ta kai hare-hare kan cibiyar ba da umarni ga jirage marasa matuƙa na Amurka, wuraren gyaran jirage masu saukar angulu da wani ɗakin ajiye jirgin yaƙin lantarki ƙirar P-8. Iran ta zargi Amurka da ci gaba da amfani da ƙarfin soja na tsawon shekaru a yankin. Tana mai cewa wannan harin wani ɓangare ne na mayar da martani da ɗanyen aikin Amurka. Sai kuma mataki na uku da na huɗu, lamarin da ya karkata gaba ɗaya zuwa ƙasar Kuwait, inda IRGC ta ce ta kai hari kan sansanin sojin Amurka da dama a ƙasar. Tehran ta ce ta lalata wuraren ajiye man fetur da na'urar kariya ta sararin samaniya ƙirar Patriot a sansanin Ali Al-Salim, yayin da wani harin kuma ya rusa wata muhimmiyar rada a sansanin Ahmad Al-Jabir. Haka kuma Iran ta ce sojojinta na ƙasa sun kai hare-hare kan cibiyar harba makamai masu linzami daga ƙasa zuwa ƙasa ta Amurka, inda suka lalata na'urar harba makamin HIMARS da kuma wuraren ajiye alburusai. Wanda masu sauraro, idan har wannan ya tabbata, to fa yana nuna yadda rikicin ya faɗaɗa sosai, musamman kan rundunonin sojojin Amurka faɗin yankin. Wanda masu sauraro, wannan makami na HIMARS na ɗaya daga cikin muhimman makaman Amurka masu cin dogon zango da ake iya sarrafa su cikin sauƙi. Hukumomin Kuwait sun tabbatar da har-haren kan cibiyoyin sojoji da na makamashi a ƙasar. Sannan suka tabbatar da lalacewar wasu gine-gine kan iyaka da wata tashar haƙo mai a teku.
Sai dai amma ba su tabbatar da ikirarin na Iran na lalata makaman Amurka ba. Sannan a mataki na biyar, Iran ta ce ta ƙara ƙaimi inda sojojin ruwanta suka kai hari kan rundunar sojin ruwa ta Amurka wanda ke gundumar Jufair a cikin ƙasar Bahrain. Haka zalika, ta ƙara da cewa ta ruguza na'urorin rada masu lura da sararin samaniya da na teku daga nesa a ƙasar Oman, abin da ya ƙara zafafa rikicin. A wani rahoton na daban kuma, dakarun sojojin Iran sun sanar da cewa ƙwararrun masu lura da sararin samaniyar ƙasar sun kakkaɓo wani jirgin leƙen asirin Amurka mara matuki ƙirar Lucas a kusa da Bandar Abbas. A cikin wata sanarwa a hukumance, rundunar sojin Iran ta ce an gano jirgin ne yana shawagi a sararin samaniyar Haji Abad, wato arewacin birnin tashar ruwan Bandar Abbas, kafin daga bisani su bi sahunsa suka kaɓo shi. Sannan sun ce sun hallaka jirgin ne tun kafin ya aiwatar da aniyarsa, wanda hakan ke nuna irin ƙoƙarin da Iran ke yi na kare ƙasarta daga wuce gona da iri na Amurka. Suna masu cewa a yanzu haka jami'ansu suna lura da sararin samaniyar kudancin ƙasar domin kawar da duk wani katsalandan na Amurka. Wanda masu sauraro, wannan sanarwar na zuwa ne bayan sabbin hare-haren da Amurka ta kaddamar kan wasu sassa na Iran. Rundunar tsakiya ta Amurka, wato CENTCOM, ta ce shugaban Amurka Donald Trump ne ya bayar da umarnin a kai harin don karya lagon Iran da hana yi wa jiragen ruwan kasuwanci barazana a mashigin ruwan na Hormuz. Kafafen yada labaran Iran sun rawaito ƙarar fashe-fashen abubuwa a lardunan kudanci da dama, ciki har da Bandar Abbas, Sirik, Jask da tsibirin Qeshm. An kuma samu rahotannin hare akan hanyoyin sufuri, tashoshin jiragen ruwa, wuraren sadarwa, kamfanonin sarrafa sinadaran man fetur na Kazakhstan da wasu wurare da ke kusa da cibiyar nukiliyar ƙasar Iraki. Sannan Tehran ta zargi Washington da ci gaba da wuce gona da iri duk da matakan diflomasiyya da aka ɗauka ƙarƙashin jagorancin ƙasar Pakistan don tsagaita wuta tsakanin ƙasashen biyu. IRGC ta karkare sanarwar tata da cewa martanin zai ci gaba kuma ba a kammala ba har yanzu. Sannan a halin da ake ciki, masu sauraro, rahotanni sun nuna cewa rumbun makamai masu linzami na Amurka suna dab da karewa. Masana tsaro na gargaɗin cewa Amurka ta cinye wani kaso mai girma na zababbun makamanta masu linzami, kuma maye gurbinsu na iya ɗaukar masana'antunta shekaru da dama. A cewar wani rahoto na gidan talabijin CNN, rumbun makaman Amurka ya ragu matuƙa kuma zai fuskanci matsi sosai idan har hare-haren suka ci gaba yadda suke a yanzu. Wanda wannan bayani na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ya jaddada a ranar Juma'a cewa yarjejeniyar tsagaita wuta ta zo ƙarshe. Wanda a farkon harin, Amurka ta harba dubban makamai masu linzami domin kai har-har masu cin dogon zango kan kariya daga harin Iran. Michael O'Hanlon na cibiyar Brookings Institution ya shaida wa CNN cewa babu shakka makaman sun yi kasa fiye da yadda Washington ke tunani. Wanda kafin tsagaita wuta a watan Afrilu, Washington ta harba kusan rabin makamanta na kariya ƙirar THAAD, sannan ta harba kusan rabin makaman garkuwa na Patriot. Ta kuma yi amfani da kusan kashi 30 na makamanta na kai hari ƙirar Tomahawk. A cewar binciken CSIS da CNN ta tabbatar, tsagaita wutar ta ba da dama ga rumbun makaman Amurka farfadowa. Mark Kashian, masanin tsaro na CSIS, ya ce maido da makaman a yanzu yana tafiyar hawainiya ne, wanda lissafin bana ya nuna cewa Pentagon na samun sabbin makaman Tomahawk guda 15 da kuma Patriot guda 20 ne a kowanne wata. Amma babu ranar da za a kawo ko da THAAD guda ɗaya har zuwa ƙarshen wannan shekara ta 2026. Fadar White House ta nemi ƙarin kuɗi a gurin majalisa don gudanar da yaƙin, amma sai dai har yanzu abun na fuskantar cikas matuƙa da gaske. A watan Yunin da ya gabata, Trump ya ƙaddamar da dokar ƙera kayan tsaro domin cire duk wasu tsauraran ƙa'idoji don gaggauta ƙera makaman. Sannan ma'aikatar yaƙin Amurkan ta rattaba hannu kan yarjejeniya da masana'antu don faɗaɗa ayyukansu, wanda a yanzu sun ba da lasisi ga ƙasashe irin su Jamus da Ukraine don su fara ƙera makaman Patriot a ƙasarsu, wanda hakan zai taimaka sosai wajen rage matsi a kamfanonin Amurka.